Wannan zance na kuɗaɗe da ake ta yi su 442 ɗin da abokinsa Ola. Fi sabilillahi, masu yin shi suna riga malam masallaci ne. Sai ranar da alkali ya bayyana hukuncinsa ƙarara, sa'an nan ne za mu iya gane wannan, sa'an nan ne kuma za mu iya sanin shin akwai zance na kuɗi bayan shekaru ko wani abu mai kama da haka ko babu. Abin da ya faru da Mustapha Fotu da abokinsa shine lallai sun shigo wannan ƙasar ta Nijar da zumma su samu su yi fasfor don su tafi ƙasashen waje. To kuma ka san a doka ba zai yi kai fasfor ba sai ka kawo ID card, wato carte d'identité, da kuma nationalité na takardar aihuwanka da na mahaifinka ko kuma na mahaifiyarka, don shaidar cewa lallai kai ɗan ƙasa ne. To kuma da suka shigo wannan gari na Yamai, sun zo da ID card irin na Nijar, wato carte d'identité, da sauran wa'annan takardu. To kasancewar ma'aikata mai kula da yin fasfor a nan ƙasar mu ta Nijar akwai bincike sosai, ko ma waye idan zai yi fasfor sai an bincike shi. To cikin irin wannan binciken ne su jami'an wannan ma'aikata ta DST suka ga kawai wa'innan takardun kamar ba su da wani sahihanci sosai haka. Shi yasa sai aka tsaye da su 442 din akan sai an tabbatar da sahihancin wannan takardun nasu na zaman su 'yan ƙasa a Nijar. Kaji dalilin da ya sa suke tsare har a zuwa yanzu. Sun yi kimanin kwana 3 a nan DST, saboda a ƙa'ida jami'an tsaro na 'yan sanda sukan riƙe mutum tsawon kwana 3 ne kamar yadda doka ta tanada. Daga nan kuma sai a yi gaba da shi. To yanzu dai a maganar da nake maka, suna gidan kaso na nan babban birnin Yamai, kuma an riƙe su ne har a kammala bincike game da tabbacin sahihancin wannan takardun nasu.
Shi 442 ɗin me kai sa Nijar da shi da abokin nasa, kuma wane ne abokin nasa da hukumomin Nijar suka kama?
Shi Mustapha Fotu da shi da abokin aikin shi ne, wannan da suke yin waƙa tare, wani da ake kira Ola, tare suke kuma tare aka kama su. Sai kuma wani yaron mu da ke nan birnin Yamai, wato Suleiman Ramzi, shi yaron mu ne, shi ma mawaƙi ne. To amma shi da shike kawai sun ce ya kai su inda ake yin fasfot ɗin ne, kuma ya kai su. Bayan an riƙe su gaba ɗaya har da shi yaron namu, sai su 442 ɗin da kansu suka ce a shi wannan ya rako su ne ya kawo su a wurin. Kai tsaye sai alkali ya sallami shi wancan yaron, kuma alkalin ya ba da izinin a ci gaba da riƙe su 442 ɗin har a kammala bincike. To da wannan nema nake kira ga 'yan uwanmu abokan aikinmu na Nijar da na Najeriya da Allah idan za su yada labari to su saurari yadda abin yake, domin ina ji ga kafafen yada labarai na yanar gizo har ana zancen wani sai an biya kuɗaɗe da sauransu, alhali kuma duk zancen bai kai can ba ma tukunna, tunda dole sai an kammala bincike sannan alkali zai iya yanke hukunci.
Wasu a shafukan sada zumunta suna cewa an kama shi 442 ne tare da abokiyar aikinsa Safara'u. Shin Safara'u tana Nijar ɗin ma ko ba tare suka zo ba?
Ba su zo tare da Safara'u ba. Wa'innan mutanen biyu, 442 da abokinsa Ola, su kaɗai ne suka zo, kuma su ne a hannun jami'an tsaro na ƙasar Nijar. A san da wannan. Sannan ni da nike maka magana, ni ne wanda ranar da aka gabatar da bayanin su a gaban alkali ni ne ke tsaye a gurin har aka ƙare komai, Har aka saki shi wancan yaron na nan, su kuma aka alkali ya ba da izinin a ci gaba da tsare su. Duka a gabana ne, ƙarawa da ƙarauma, hatta ɗazu na je wajensu. Saboda haka ba su tare da Safara'u, su biyu dai ne, da shi 442 ɗin da abokinsa Ola.
To bayan wannan, kamar yadda ma na ji ka fara magana, akwai a shafukan sada zumuntan da ake cewa kamar ko miliyan 20 ne aka ce za a ba da belin shi 442 ɗin haka. Ko da yake kai ba masanin doka ba ne ba, amma misali an zo gama batun lokacin da za a ce a biya naira miliyan 20 kuɗin belin shi 442 ɗin nan da Ola ɗin.
Gaskiya wannan zance na kuɗaɗe da ake ta yi, fi sabilillahi masu yin shi suna riga malam masallaci ne. Ni ba masanin shari'a ba ne, amma duk da ba masanin shari'a ne ni ba, na tabbatar sai alkali ya yanke hukunci ne ake iya gane shekaru da ko wata tara da aka sa a ɓangaren masu laifi. Idan haka bai yi ba, alkali bai yanke hukunci ba, ban ga ta inda za a iya samun labarin wasu kuɗaɗe da za a biya ba. Saboda haka, mu yi kanmu adalci, mu jira abin da alkali ya yanke hukunci a kai, za mu ji a nan gaba. Saboda tana yiwuwa takardunsu su tabbata na ƙwarai, takan yi kuma takardun nan nasu ba na ƙwarai ba ne. Sanin wannan daga ni har ku sai ranar da alkali ya bayyana hukuncinsa ƙarara, sa'an nan ne za mu iya gane wannan, sa'an nan ne kuma za mu iya sanin shin akwai zance na kuɗi bayan shekaru ko wani abu mai kama da haka ko babu.
Ɗazu-ɗazun nan ka je ka ga shi 442 ɗin nan a inda ake tsare da shi. Shin a wanne yanayi ka gansa, ya kaga halin da yake ciki?
Mustapha Fotu da abokin shi Ola suna cikin ƙoshin lafiya, daren daƙam suke, tunda jami'an da ke kula da su a inda suke ma ba su da wata damuwa tsakaninsu da su jami'an tsaron. Iyaka dai kawai doka ne ake bi sau da ƙafa, kuma matsayinsu na 'ya'yan adam ana ba su wannan matsayi nasu. Har ma muke hira da su cewa ana ta zance a kansu saman yanar gizo, sai suke ce mini to ya za su yi wannan, ai ƙaddara ce da ta faɗa musu, ba ta wuce ta faɗa ma kowa ba kawai, kuma kamar yanda shiriya ta Allah ce yakan shiryar da wanda ya so cikin ikonsa. Wannan shine bayaninmu da su a ɗazu.
Ganin da kai wa shi 442 ɗin ya nuna maka alamun gwiwa 442 ta yi sanyi haka zai amsa laifinsa, ko kana ganin akwai yiwuwar ya kawo hujjojin da zai kare kansa cewa lallai takardun haihuwarsa da sauransu da ya gabatar shi ɗan Nijar ne?
E, ka san duk mutumin da ya shiga hali irin wannan wanda 442 ya shiga, alhalin bai taɓa shiga irinsa ba, dole yanayinsa ya canza, kowane ne shi. Amma duk da haka nan, a yanda na ga 442 da abokinsa, ba ni tunanin 442 zai wahalar da shari'a.